وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم من الأولين والآخرين. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون، هكذا ولو كره المنافقون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da farko muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ni'imta mu, ya sanya mu daga cikin musulmi waɗanda muka yi imani da Allah da manzansa, kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda muke gabatar da abin da ya shafi munasaba ta maulidin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a koda yaushe idan Allah ya yi maka ni'ima, to ka gode masa, sai Allah ta'ala ya ƙara maka. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu a cikin masu yin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da yawa idan aka ce dangane da abin da ya shafi maulidi a yi magana, sai in ce tun da watan nan ya kama malamai suke ta jawabi akan maulidi. Sai dai mu faɗa ɗan abin da za mu faɗa kuma mu wuce mu je wani gurin. Akwai malami mai jawabi insha Allah wanda zai yi nan gaba. Wataƙil shi idan ya yi bayanin zai fi gamsar da al'umma waɗanda suke wannan guri. Amma a gurguje ni ɗan abin da zan ce sai dai in faɗe shi a takaici. A dangane da abin da ya shafi haihuwar fiyayyen halitta Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to Allah ta'ala ya gwada wa halitta cewa bai da wani halitta wanda ya kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan in ɗan koma baya kaɗan ne, a lokacin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, lokacin da aka haifi Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ya zo a ruwaya cewa saman bakwai da sama ta shida da sama ta biyar Allah ta'ala ya kulle su. Saboda a su akwai iblisai waɗanda suke hawa sama domin bincikar al'amura. To amma da aka haifi Annabi Isa alaihi salam sai Allah ya kulle. To akwai wani ana ce masa Amr ibn Umayya, yana daga cikin dattawan Larabawa. Shi ma ya gaya musu cewa akwai abin da zai faru a wannan duniya ɗin. Idan suka ga wasu taurari waɗanda suka riƙe su suke gane lokuta na bazara da kuma na lokacin sanyi, ya ce idan kuka ga an yi jifa da su, to wannan lokacin ƙiyama ne, komai zai halaka. Amma idan kuka ga cewa an bar su, wasu aka yi jifa da su ba su ba, to akwai abin da ya faru, kuma abin da ya faru ɗin nan babba ne. To a lokacin da sai dana na Amina, daren da za ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to duniya ta yi baƙi kafin ta yi baƙon da bata taɓa yi ba. Wato mala'ikun Allah daga sama suka dinga sauka zuwa wannan duniya ɗin, suka dinga zarya tsakanin sama da ƙasa. A cikin wannan dare duk wata halitta ta samu dukkan nutsuwar da bata taɓa samunta ba. A lokacin nan A sama ɗin ta saukar da ruwa gaba ɗaya ta jiƙa ƙasa, kuma turare ne kawai, ƙanshin turare ne yake ta tashi. Sannan kuma ita Sayyida Amina take ba da labari, ruwayar daga gare ta wadda aka ruwaita daga jikokinta, yake cewa Sayyida Amina tana faɗa tana cewa lokacin da na haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo duniyan nan ne yana mai dafa tafukansa akan ƙasa, gwiwoyinsa akan ƙasa. Daga faɗowarsa a wannan duniya ɗin sai aka ga ya ɗaga kai sama. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa abinda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa a wannan guri shine alhamdulillahi kathiran, Allahu akbar, alhamdulillah kasiran, subhanallahi bukuratan wa asila. Imam Sadiq alaihi salam ya ce abinda manzon Allah yake faɗa kenan. To bayan ya haife shi, bayan Nana Amina ta haife shi, duk an yi abubuwan da ake yi na wankewa da duk shiryawa, sai ta miƙa shi zuwa ga Abdulmutallib. Abdulmutallib ya ɗauke shi ya ɗora shi akan cinyarsa, yake faɗa yake cewa alhamdulillahi lazi a aɗani hazal gulamu ɗibul urdani qad sada. Tun a sannan yake faɗa qad sada fil mahadi alal gilmani, yake zuba waɗannan baituka ɗin. Sai ya ɗauke shi sai ya tafi da shi jikin ɗakin Ka'aba, sai dinga kewayawa da shi yana karanta wannan baiti ɗin. Imam Ali alaihi salam yake cewa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aka haife shi, dukkan gumakan da suke cikin faɗin Makka sai da suka kife suka yi sujjada. Akwai wani bawan Allah ya je fatauci ya dawo, ya shigo da taguwa. To daidai lokacin an haifi annabi, sai ta faɗi ta sujjada, ya doke ta iyaka duka ta ƙi tashi. Sai daga baya ta tashi, sai suka iso cikin gari. Wannan haihuwa da aka yi, haka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi cikin tsarki da daraja da dukkan irin girmame-girmame wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, babu datti a jikinsa kuma babu tsatsar komai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu har ya kai ga fara kira zuwa ga Allah, aka aiko shi kenan. To lokacin da aka aiko shi ɗin nan, a wajen aike, waɗansu ruwayoyi sun ce lokacin da aka zo masa, wata ruwaya ta ce lokacin da aka zo masa da aike cewa mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce da shi yi karatu, ya ce me zan karanta? Wai sai mala'ika Jibra'ilu alaihi salam ya magutse shi, har sai da ya fita daga hayyacinsa, ya fita zuwa ga matarsa yana mai san abin da yake ba. To wannan mu a ruwaya daga makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, daga Imam Sadiq alaihi salam, dan Muhammad al-Baqir, Imam Baqir dan Imam Ali Zainul Abidin, Imam Ali Zainul Abidin dan Imam Husaini, Imam Husaini dan Ali bin Abi Talib, babu ilmu Rasulillah. Imam Ali daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kaki Allah wannan silsilar ruwaya ta cika. Yana faɗa yana ce mana, inna Allah izattakaza abdan rasulan anzala alaihi sakinata wal wiqar fakana ya'tihi min qibalillahi azza wa jalla mithlu alladhi yarahu bi ainihi. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa idan Allah ya so Ya riƙi bawansa a matsayin manzo wanda zai aiko shi, yakan saukar masa da sakina, nutsuwa, wal wiqar, da tabbata, babu abin da yake girgiza shi, babu abin da yafi ƙarfin kwakwalwarsa. Fakana ya atihi min qibalillahi azza wa jalla, abin da zai zo masa na fuskacin ubangijinsa, mithlul ladhi yarahu bi ainihi, kamar misalin abin da ya saba gani da idanunsa ne, babu abin da zai argiza. Don haka wannan manzo haka ya rayu ya kawo zuwa wannan lokaci cikin tsarkin zuciya da dukkan ɗaukakan da Allah ya bashi. Kuma a wannan haka ya rayu ya baza kyawawan ɗabi'unsa zuwa ga wannan al'umma. Wanda ya kwaikwaye shi ya tsira, wanda ya saba masa ya halaka. Domin shi aka ba wa isar da wannan addini, kuma ya isar da shi cikakken addini, kuma da dukkan kyawawan ɗabi'u wanda aka aiko shi da shi, wanda Alƙur'anul Karim ya shaide shi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa bu'istu li utammima bi makarimil akhlaq. An aiko ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'u, kyawawan ayyuka. Da haka duk wani annabi da ya zo bai cika saƙon da Allah yake so ya gimtse annabta da shi ba sai fiyayyen halitta manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka ya rayu da ɗabi'u kyawawa. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, maddinu? Sai manzo Allah ya ce da shi husnul khuluq. Sai wani ya zo ta fuskacin hannun damunsa ya ce da shi me addini? Ya ce kyakkyawan ɗabi'a. Ya zo ta hannun hagun, wani ya zo ta ɓangaren hagunsa, shi ma ya tambaye shi menene addini? Ya ce kyakkyawar ɗabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa da su, ma yudau fi mizani imri'in yawmal qiyamati afdalu min husnul khulqi. Ba wani aiki da za a ɗora wa mutum a mizaninsa a ranar alkiyama wanda ya fi kyakkyawan ɗabi'a daraja. Da haka haka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da dukkanin kyakkyawar ɗabi'a ga wannan al'umma. Daga cikin ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai san al'ummarsa da kuma kare mata kima da daraja. Wata rana a Maka, a afwan, a Madina da daddare cikin talatainin dare, sai aka ji wata ƙara. Sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai suka zabura, sai suka hau da wakansu, sai suka tafi. Su manufarsu su je su kare al'umma da manzan Allah abin da ya taho ɗin nan kar ya iso gari. Amma lokacin da suka zabura suka yi so su kai ga wannan abin, sai suka gamu da annaba har ya juyo, sai suka haɗu da shi. Sai ya ce ku koma gida, ai dutse ne ya fashe ya ƙara. Wanda suka tafi karewa shi ya je har kare su. Wannan kyakkyawar ɗabi'a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake koyawa al'ummarsa ga duk wanda ya zamto jagoranta. Jagoran nan ya kasance ko a cikin gida ne, ko a kasuwa ne, ko wani kamfani ne, ko ma menene, waɗanda suke ƙarƙashin kulawarka suna da haƙƙi a kanka ba su kariya. Haka manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata rana shi ma'abucin shiga a yi aiki da shi ne. Wata rana suna tafe da sahabbansa, suna cikin tafiya sai manzo Allah ya ce a kama akuya ɗaya a yanka. Yana faɗin haka sai wani ya ce ya Rasulallahi ni zan kamo ta. Sai wani ya ce ya Rasulallahi ni zan yanka ta. Sai kuma wani ya ce ya Rasulallahi ni ne zan feɗe.
Sai wani ya ce, ya Rasulallahi, ni zan gasa. Sai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ni kuma ni ne zan je in ɗebo muku itacen da za a gasa. Sai sahabbai suka ce, mu da 'ya'yanmu fansa gare ka ya Rasulallahi, ai mun isa mai komai. Sai ya ce, eh, na san kun isa ku yi komai ɗin, amma Allah yana ƙyamar mutumin da ya kasance yana tare da jama'a, shi yana komawa gefe ba a yin komai da shi. Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana koya mana duk abin da za mu yi, mu yi shi a bisa 'yan uwantaka ta musulunci, kuma mu tashi haikan mu taimaki kanmu akan a wannan al'amari. Sai kuma wani lokaci Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana Madina, sai ya fita daga gari, ya fita can bayan gari don biyan bukatunsa. To bayan ya dawo gefen gari, sai ya cire hufinsa zai yi alwala. To lokacin da yana cikin ɗaura alwala ɗin nan, a cikin takalmin nasa, mu ce takalmi yanzu za a fi saurin ganewa, da ta shiga, bayan ya kammala alwala sai manzo ya zo zai sa. Zuwansa da ɗaukan wannan abin ke da wahala, sai ga wani tsuntsu ya zo kawai sai ya ɗauke takalmin, sai ya sama da shi. Da ya sama da shi sosai sai ya jefo shi, sai ya dawo. Da ya dawo sai manzo ya ɗauki wannan takalmi ɗin haka sai zazzage, sai ga macijiya a ciki. Sai ta fito, sai ta kama al'umma ɗin, kuma ta shiga sahabbansa, kuma sun ta yi wa sahabban Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tasiri, har ya zamto su ne kuma suka zamto suna yaɗa ita wannan ɗabi'u irin na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana Imam Ali alaihi salam ya kasance yana tafiya, to sai suka haɗu da wani kafiri zimmi. To suna tafiya, sai tafiyar ta haɗa su har suka zamto sun samu zama guri ɗaya. Har tafiya ta taho suka zo suka biyo hanya. To shi Imam Ali alaihi salam ya gaya wa wannan bawan Allah cewa shi Kufa za shi, shi kuma wannan bawan Allah ɗin zai yi tafiya nasa daban ne. To hanyar ta haɗa su guri ɗaya. Lokacin da suka taho, to da suka zo gurin rabuwa, bayan shi wannan bawan Allah ya kama hanyarsa, sai Imam Ali zai kafa hanyarsa, sai Imam Ali ya biyo shi wannan bawan Allah, sai ya bi hanyar da ya bi. Sai wannan bawan Allah ya juyo, sai yake tambayar Imam Ali alaihi salam, yake cewa, ba ka ce Kufa za ka je ba? Sai ce, na'am, haka ne, canza ne. Sai ce, to ai ga hanyar ka can wacce za ka bi, wacce za ta kai ka Kufa. Sai Imam Ali alaihi salam sai ya ce, eh, na sani. Sai ce, me yasa ka sani ka saki hanya ka dawo ka bi wacce ba ita ba ce? Sai ce, idan abokantaka ta yi daɗi, haka ake yi ga ake kyautatawa ga wanda abokantaka ta yi daɗi, domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koya mana. Sai ya ce da shi, haka ya koya muku? Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, eh, haka ya koya mana. Sai ce, kai, wannan madalla da wannan ɗabi'a ta wannan bawan Allah. Ai ba laifi ba ne idan na zauna da wanda ya zauna da shi ya kwaikwaye shi, don haka yanzu ka shaida ni ina tare da kai ya Ali. Sai dawo ya zauna da Imam Ali alaihi salam. Imam Ali suka biyo hanya ɗaya da shi, sannan Imam Ali alaihi salam sai ya masa bayanin addinin musulunci. Sai ke cewa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan bawan Allah ɗin ya musulunta saboda kyakkyawar ɗabi'a wadda aka kwaikwaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan irin waɗannan ɗabi'o'i Su ne ake so duk wani mai shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya yi, domin su ne kyawawan, su ne ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alƙur'ani yana gaya mana fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Waɗanda suka yi imani da manzan Allah wa azzaruhu, daidai gwargwado na duba wannan kalma ɗin, na duba tafsir guda uku, duk waɗanda aka kawo akan ra'ayoyin wa'azzaruhu ɗin nan, biyu daga ciki sun ce karramuhu, azzamuhu, ajjaluhu, sun ba da wannan. To me ake da menene ake nufi da takarimin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Shine ka haɗu ka karanta dukkan ɗabi'o'in da ya ɗabi'antu da su ya koya wa sahabbansa, kuma al'umma na gargaru suka kwaikwaya suka kawo har izuwa wannan lokaci namu, kuma da su ne wannan kyawawan ɗabi'u ɗin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za ta samu mafita. Cikin guraren da ake koyar da ɗabi'un manzo Allah ake karantawa, har da irin wannan taro namu na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana karantar da ɗabi'unsa da dukkan irin abubuwan da ya koyar da al'umma kuma ya tafi ya bar su a kai. Duk da yake mu Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mu a ƙasar da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam suke da ɗumbin yawa, suke da ɗumbin yawa, amma fafutukar da wasu suke yau da gobe irin waɗannan tarurruka ɗin sai an daina shi. Fafutukarsu wasu a hukumance, wasu ɗaiɗaikunsu. Ba za ku iya mantawa ba daga cikinku wasu cewa a irin wannan wata ne a shekaru 7 da suka wuce wajen ɗaga tutar maulidi na Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka far mana, aka farwa jagoran, aka kashe iyaka wanda aka kashe, aka muzanta waɗansu, aka ci mutuncin waɗansu, kusan mutum 1000 aka kashe. Ciki an kashe waɗanda suke da ilimin da kawowa yanzu ba a samar da su ba a hukumance, domin tun daga wannan lokacin aka dinga talauta al'umma da karya harkar ilimi, har yanzu ba a daina ba sai kwanan nan. Jiya ne ina jin na ji labarai cewa an janye yajin aikin jami'o'i. An kashe ɗaliban jami'o'i a cikinmu da yawan gaske, wanda aka yi wa ƙasar nan asararsu kuma ba a mayar da su ba. An kashe maluma waɗanda su malam hafizahullahu suka yi musu tarbiyya tun da ƙuruciyarsu har izuwa yanzu, kuma a ƙasar nan ba a samu waɗansu daga ciki waɗanda aka suke kwaikwaita tsantseninsu a ɓangaren waɗanda suka yi kisan ba. Duk saboda me? Saboda irin tarurruka na maulidi a daina. To waɗanda aka kashe ciki, in ba da misali ne, har da malamina wanda na tsuguna a gabansa na yi karatu kuma yi mun tarbiyya, shine Shahid Muhammad Mahmud Tur daga madahullahu bi rahmati. An kashe shi. Idan waɗansu za su tuna, ya koyar da mutane a nan garin, ya ci gabantar da harkar maulidi a nan garin, ya kai mu a nan kanan nan ana alfahari da mu ta ɓangaren maulidi. Sai da ta kai idan watan maulidi ya kama, tun daga Multara har Na'ibawa akwai tutocin labbaika ya Rasulallah a jikin falafalan turakun wuta akan hanya.
Amma saboda sun fuskanci sirrin da yake cikin maulidi, suka zo suka yi kace-kace da shi da sauransu. To waɗanda aka kashe ba su yi asara ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'u inda rabbihim yurzaquna. Rayayyu ne su a wajen Allah kuma yana azurta su. Dangane da mu da kuka musguna mana, kuka yi mana duk irin wulaƙanci, dama Allah ya gaya mana kuma mun san haka zai faru akan turba. Nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarati wa bashir sabirina allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma haka muka koma, kuma haka muka faɗa. To menene bisharar waɗanda suka samu kansu a wannan? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtaduna. Gashi yanzu shiriyar tana nan kuma tana tare da mu, kuma gashi ana yin maulidin yau. Wanda ya shiga gari ya san abin da ake nufi da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka komai yana daɗa ci gaba ne akan maulidi, kuma mu ba da ƙoƙari, ba mu da asara. Duk abin da ya same mu akan maulidi, ba mu da asara sai riba. Waɗanda kuma suke ƙoƙarin hakan, kowa ya sani Ƙur'ani ya gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut. To wannan nafsu ɗin ai za ta shiga kabari, gangar jiki za a kai ta kabari, amma shi nafsu ɗin an bar shi ya zauna shi kaɗai ne ya ji daɗi bayan ya yi abin da ya yi. Waccan ran da aka kashe fi sabilillahi, Allah ya ce rayayya ce, Allah yana azurta ta. To ita wannan nafsu ɗin, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Tun daga kabarinta za a fara yi mata narko safe da yamma. To menene riba? Mu muke da riba, masoya Annabi Muhammad. Mu ƙara ƙaimi wajen yaɗa ƙaunar Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama a zukatan muminai, kuma mu yi iyaka yin mu, kuma mu tabbatu a kai har Allah ya karɓi numfashinmu a kai. Wannan kenan. Da yake munasabar biyu ce, akwai batun aure. To ina ce wani abu kaɗan dangane da abin da ya shafi aure ɗin. To zan iya cewa dangane da abin da ya shafi aure, a tuntuni dama Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce in za ka yi aure ka nemi ma'abociya addini. To alhamdulillahi, abin da muka gani a yanzu to ya tabbatar mana da ana ƙyanƙyasar waɗanda za su ƙyanƙyashi na gaba masu nagarta. A managarcin ɗa, akwai hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wanda ya haifi ɗa sai ya ɗauki ɗan sai kai shi wajen malami, sai malamin ya ce masa bismillahir rahmanir rahim, sai yaron ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa daga wannan faɗin da ɗan da malamin da uwar da ta haifi shi ɗalibin da baban, duk Allah ya gafarta musu zunubansu tun daga sanda Allah ya yi su, sai dai in sun sake wani. To a wannan aure ɗin mun ga wannan yarinyar da aka aurar da ita, an ɗauke ta an sa ta makaranta, kuma ta yi wannan karatun har ta haddace Alƙur'ani ɗin. Sannan kuma dukkan abubuwan da aka gudanar na karatun addini, to wasu daga ciki ta zauna a gurinmu. Ni da nake magana ɗin nan, ta yi karatu wajen tsawon shekara 4, karatuttukan da muke yi. To kun ga a riba shine a wannan karantarwar da aka yi an samu ladan wannan. To sannan abu na biyu kuma, akwai wani hadisin da yake cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da 'ya'ya mata uku, sai ka karantar da su addini, suka san addini har ta kai ga kayi musu aure.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa babu abin da zai hana ka ka shiga aljanna sai dai in baka mutu ba. Amma matuƙar Allah ya karɓe ka, to kai dan aljanna ne. To in abin in ce wani abu ne akan haka shine, shi wannan bawan Allah da ya aurar da wannan yarinya, to mun ga Allah ya bashi 'ya'yan, yanzu ya fara taka tsani matattakalar farko. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da nasara a kai ga matattakala ta uku. Sauran kuma al'umma waɗanda suke gudanar da sauran yaransu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kyautata mana tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ta'ala, muna roƙonka ka yalwata arzikinmu. Allah ta'ala, ka ƙara sanya kunya ga matanmu. Allah, ka kare mu daga sharrukan maƙiyanmu na nesa ko na kusa. Allah ta'ala, ka ƙara mana ɗaukaka da mutunci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. To, insha Allah, da yake an ce akwai wani kyauta da ita makaranta ɗin haka za ta miƙa ga shi mahaifin yarinya ɗin haka. To, insha Allah, idan Alhaji yana kusa sai karɓa tabarukan. Insha Allah. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Insha Allah, malam.
Alhamdulillah, Malam Yakubu, Allah ya saka da alkhairi.